Barkanku da zuwa tashar AMD. Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. To, shahararriyar jarumar nan ta TikTok, wato Murja Ibrahim TikTok, da kuma shahararrun mawaƙan nan na Shifan, wato Mr. Popotu da kuma Safara'u. Yanzu haka dai mun hango su a Abuja yayin da suka je mai da ita kanta jarumar ta TikTok, wato Murja Ibrahim TikTok. To, kafin mu je mu ji abin da suke aikatawa a cikin Federal Government ɗin, wato Abuja, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Yanzu haka dai Murja Ibrahim Kunya da kuma Mr. Popotu da ita kanta Safara'u mun hango bidiyon su yayin da suke ta sakin a Federal Government, wato Abuja. Duba da cewa ana neman Safara'u da Mr. Popotu tun wannan lokacin, yasa aka ce yanzu haka suna Abuja, yanda yanzu hakan ba su dawo daga Abujan ba, yayin da kuma aka hango Murja bayan an fasa kwanzagwarin ita ma an neme ta a baya-bayan nan. To, sai muke ganin cewa ina ga wannan dalilan ne yasa suka gudu ya zuwa Abujan, ko kuma dai menene a cikin zuciyarsu, duba da cewa dai ba su taɓa yin wannan tafiya ba, sun bar jihar ta Kano kamar haka sun kuma samu daɗewa, yayin da kuma suka je suka ɗora daga inda suka tsaya, haɗe da waƙoƙin iskanci da kuma yin bidiyoyin na iskanci kamar yadda suka saba, wato da Mr. Popotu ɗin da kuma Safara'un da ita kanta Murja TikTok. Lalle yanzu fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, yayin da arziki ya ci uban na da, yayin da Murja da kuma shi kanshi Popotu ɗin da Safara'un suka ƙara harzika wajen ganin cewa sun zama tatattun 'yan iska, yayin da su kuma ba sa jin kunyar wannan al'amari. Tun da ganin bidiyon da muka ne yasa muka tabbatar da hakan da kuma cewa lalle babu shakka suna Abujan, yayin da kuma suke ta bayyane bayyane irin abubuwa waɗanda ake yi na more rayuwa, yayin da suke nuna wa mutane da sauran abubuwan da suke yi a Federal Government ɗin, wato Abuja, suna cinye karensu ba babbaka. Lalle babu shakka wannan abu ya kai abin da zai ba mu mamaki a yanzu haka, duba da cewa a jihar ta Kano ana fasa gwanzakwarin cewa lalle neman sa ake ruwa a jallo. To, jihar Kano ta yi zafi. Dama kamar yadda ake cewa, idan dai garin ka yi zafi, to nufi garin wasu, ila a can akwai kankara a ciki. To, yanzu haka dai sun doshi Abuja, yayin da kuma suka je Abuja suke ganin da kankara ce a wajen wacce za su sanyaya ransu, yayin da yanzu haka suna can, kuma ni dai ban ji sun sa ranar dawowa ba, haka zalika waɗanda suke bibiyar su. Amma fa tsinuwa daga bakin waɗanda suke bakinsu yana da kyau da kuma mara kyau, babu shakka suna shanta. Yayin da yanzu haka ake ganin cewa ita Murja ane mata saran cewa za ta hiti ta dawo kan hanya madaidaiciya, sai kuma abin ya ƙara cin uban na da, yayin da ita kanta ita ma Safara'un da aka ga ta ɗan yi shiru a kwanakin bayan nan, sai ake ganin cewa kamar wannan malikan da ya ɗauko shi Mr. Popoto ɗin za ta iya danne wannan Murja ɗin, yayin da Murja ita kuma za ta yi relax ta salula da wannan al'amari da yake faruwa. Amma yanzu kuma komawa su Abujan da kuma wannan zuwan da Murja ta yi wajen nasu sai ya ƙara haifar da wani ɗa mara ido, yayin da Murja ta sake tallafo Safara'u, aka ƙara yin gaba, aka yi aringiza, aka kuma yi can, yayin da ake ganin cewa yanzu haka al'amarin nasu yayi nisa da hi Mr. Popoto ɗin da kuma ita Safara'un da kuma ita Murjai. To, wannan al'amari ƙwarai da gaske ana tsine masa akan shi, kuma ana zagin su zagi ta uwa ta uba, yayin da waɗansu kuma suke masa addu'ar shari'a da kuma addu'ar cewa idan dai har iyayensu suna nan suna da rai, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa kafin su mutu kowanne ya koma wajen iyayensa ya roƙi gafara. Duba da cewa a kowace daga ciki ma muka hango kamar mahaifiyar ta ce ta ɗaure mata gindi, kamar yadda mahaifiyar take ƙara sa mata albarka a hanyar da take bata dace ba, yayin da wannan ma an ƙalubalance shi a baya lokacin da aka ga wannan bidiyon nata tana sawa Safara'u albarka da kuma shi kan Mr. Popotu da sauran 'yan ƙungiyarsu, wato Ola of Kano da kuma ita Malikan. Lalle babu shakka wannan al'amari yana matuƙar bada mamaki, duba da cewa 'ya'yan musulmi ne kuma jinin musulmi kuma waɗanda aka haifa a cikin jihar Kano, yayin da kamar ma sun zuwa ɓangaren kuɗin nan ne sai a ce ba komai, al'ada ce a haka. To, amma dai al'ada ma a musulunci, idan dai har abin da ya haura ka'ida addinin musulunci ne, to fa gaskiya ya fita daga cikin sahun abin da mutum zai ɗauka ya koma rayuwarsa, wato ya koma abin da zai aikata. To, wannan abin da kenan, irin kuma abubuwan da suke faruwa kenan a yanzu haka a dangane da manyan jaruman, wato waɗanda dai har yanzu mu bamu samu labarin cewa kowanne ɗaya daga cikinsu ya shafi masana'antar Kano ba. Gwara ma Murja za mu ce ta ɗan yi aiki kaɗan da waɗanda suke sun shafi masana'antar ta Kannywood, amma su Safara'u da Mustapha Fotu za mu ce su ba 'yan cikin masana'antar ta Kannywood ba ne. Ita ma kuma Murja ba ta da wata rijista da take nuna cewa ita 'yar cikin masana'antar Kannywood ce. Duba da wannan ne Kannywood ba ta da wani hukunci da za ta yanke a kansu, ko kuma menene yake faruwa a dangane da su ɗin. To, Allah Ubangiji shine masani. Mu dai yanzu haka muna jiran sakamako.
Zan ganin cewa menene ƙarshe zai baya, za a yi nadama ne ko kuma da na shina za a yi. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ka sa mu dace. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci AMD TV Hausa, tashar da take faɗar da ku dukkanin wani abu da ba ku sani ba, ta kuma fallaso muku sirrin da yake a ɓoye wajen ganin cewa kun ji daɗi kuma kun nishaɗantu. Ku ci gaba da danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku.